Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kamar kullum, suna Salim Salisu da kamfanin Salim Fortech, ko kuma ce daga channel ɗin Salim Fortech. Wanda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai akan waya, wato smartphone, ko da kwamfuta da kuma fasahar sadarwa, wato ICT. A yau insha Allah zan kawo mana dalilai guda uku na cire GB WhatsApp daga waya, wanda duk wanda ya damu da sirrinsa ko kuma mutuncinsa ko kuma kare bayanansa da hamma kuɗi ma a intanet. Kamar yadda kowa muka sani, GB WhatsApp ba official version na WhatsApp bane ba, ba WhatsApp bane suka yi shi. An ɗauki abin da suke ne WhatsApp, aka canja codes ɗinsa, aka yi GB WhatsApp. Yin hakan kuma ya saba ga ka'idoji. Shi yasa za ku ga wani lokaci Facebook idan ta gane kana amfani, ko kuma ce Meta yanzu idan suka gane kana amfani da GB WhatsApp, suke kulle maka account ɗinka, wani ma lokaci ai banning ɗinka ma wani forever. To, da yi na farko shine, suwaye suke yi GB WhatsApp? Baka san suwaye suke yi GB WhatsApp ba. Me dalilin su na yi? Baka san dalilin su na yi ba. Ga duk wanda ya san programming, wato hanyar da ake bi wurin haɗa manhaja, ya riga ya san abu ne mai wahala. Babu yadda za a yi mutum ya zauna ya yi shi haka kawai ba tare da yana buƙatar credit ɗin komai ba, ba tare da yana karuwa da komai ba. Akwai fasaha da ake kira open source, wacce za ga mutane suke taruwa su yi shi a zaman kamar donation. Shi ma yawanci za ga ana sanin suwaye suka yi, wanda sanin sai kan sa su samu wasu damammaki ta yin wannan aikin. Wani lokaci ana mutane suna taimaka musu da kuɗi da sauransu, amma shin ka taɓa zuwa ka ga inda GB WhatsApp suke neman kuɗi? Ka taɓa zuwa ka ga inda suke samun kuɗin su suke ɓata lokaci suke muku wannan wahalar? Wanda yin na farko, ya kamata a ce mutum ya yi tunani ya gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Da yi na biyu shine, ita WhatsApp wanda manhaja shi take ƙarƙashin Meta, wato kamfanin da suke da Facebook, akwai yarjejeniya tsakanin duk mai amfani da shi da su, wanda idan suka breaching, wato suka saba na alƙawarin da suka ɗauka a kai, za ka iya kai su kotu, za ka iya kai su kotu. Ko last year an ci tarar Google, bayan an ci tarar su a shekara ta 2020 har dala miliyan 7. Facebook ma tana cikin wannan matsalolin, ana cin tarar su saboda suna breaching. To kaga wannan kamfani ke da ka sani, wanda ka san su. Sai da yi na uku shine yanda ya ma aka tsara WhatsApp, ya WhatsApp da ke aiki. WhatsApp tana aiki ne ta yanda idan na tura maka sako a WhatsApp ya bar wayata, zai shiga ta server Meta ko Facebook ko WhatsApp, ya wuce ya je wurinka ba tare da su kansu Facebook sun san me na rubuta ba, ko WhatsApp din ko Meta ba san me na rubuta ba, saboda akwai fasaha da ake kira encryption, end to end encryption. Fasaha encryption tana kama da wani abu ne zargwanci, kamar a gwari-gwari a ce zargwanci da Hausawa suke, mata suke, wanda ko kana wurin ba za ka san me ake magana a ciki ba sai in ka iya shi, wani yare ne. Encryption kuma shi zai yana kasance two party ne, wanda na tsakiya, wani mutum wanda ba shi aka intended a tura abun ba, ba zai iya, in ko da ya samu damar ganin abin, za ka yi mamaki abin da zai gani. Ga misali, ka rubuta salam, in ka ga yadda takardun da za a cika maka da salam a encryption, za ka gane cewa abin ba sauƙi gare shi ba. Saboda haka zai ta tura, akwai public and private key dai, wannan wani abu ne daban da wanda in ka tura sai sun yi communicator sun gane eh wannan shi ya turo, sannan za ta buɗe mai. To in kuka lura, wani lokaci za a iya turo maka sako a WhatsApp, bayan jimawa baka buɗe ba, baka da data, bayan ka sati ɗaya biyu haka sai ka buɗe shi, kuma wancan ya cire. Za ga Facebook za ga ta nuna maka wani message a bracket, ta nuna maka cewa ka gaya wannan wanda ya turo abin ya sake turowa. Saboda me? Saboda su kansu ba su da shi a wurinsu. To sai GB ta shigo ciki. A yanzu idan kana amfani da GB ka tura sako, sai ya shiga sabon GB. GB suna da record ɗinka, GB suna da abin da ka tura, GB za su iya fitar da abin da ka tura. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, GB ka ba su access da location ɗinka, geodata, wato inda kake, GPS. GB ka ba su access da kyamararka, ka ba su access da abin da kake da shi akan waya, ka ba su access ga microphone ɗinka. Duk wani sirrin ka GB za su iya ji, za su iya listening da abin da hira da kake yi, za su yi amfani da kyamarar ka su ɗauki hoton ka. Za ka yi tunanin, to me su ɗauki hoto na? Ba wani abu bane. Ɗauki a zaman mu a ce mace tana zaune a ɗaki, Kowa ya san darajar Allah ya mace da take killace jikinta, amma ta zo ita kadai za ta iya zama jinin ta ga dama, wannan ba matsala bane ba. Tana amfani da waya a hannunta, sai aka ɗauki hotonta aka fita da shi, ba ta sani ba aka siyar. Yawanci irin wannan abubuwan da ake sata na data sun ana sai da su ne akwai inda ake manhaja da ake kira darknet. Ita ma internet ne darknet, amma wuri ne wanda shiga shi sai kai da gaske. In ba baka da gaske kana shiga za a iya hacking ɗinka, sai ka amfani da sai ka shiga ta onion network, wato Tor, da dai sauran bayanai. Wannan wasu bayanai ne daban za ka shiga wurin. A nan wurin wuri ne da ake shuka rashin gaskiya ba kaɗan ba. Ana sayar da ƙwayoyi, ana sayar da sassan jikin mutane, ana sayar da hotunan mutane. To ka imagine idan za a samu hotunan mutane da irin wannan manhajojin da kuka ba su dama kuka sa a waya, saboda kusan masu shi ba dole suna neman kuɗi ta nan, za su ɗauka su je su siyar da irin wannan abubuwa. Sannan na biyu, za su iya samu ku virus ko malware ko su create backdoor a wayar ku, ta inda za su iya access account ɗinku, tunda kusan yanzu da yawan masu amfani da smartphone muna amfani da applications a waya na banki. To masu wannan application ɗin za suna da damar da za su iya amfani da keylogger. Duk abin da ka danna suna kwafa, duk abin da ɗinka, password ɗinka, komai. Idan suka ga transaction lokacin da kai suka ɗauki pin ɗinka, duk za su iya duk wannan. Ba za ka iya cewa ni kuɗi na ban da kuɗi a account na ba wani abu ne ba, ma na amfani da wani abu account. Babban tashin hankali shine hotuna, ko kuma a ɗauki bidiyon ka da iyalinka a yanayin da baka so ya fita. Idan dai har ka damu da sirrin kanka da iyalinka, kana so kare mutuncinka, ya kamata duk application da ka ɗauka ka daure ka dinga ɗaukan official one, ko kuma tabbatar cewa ba irin modified applications ɗin ba applications ba ne. Akwai modified application da ake samu wanda za ka ga ba su da problem, amma shi GB yana da problem, tunda ba a san me shi ba, ba a san ma ko website ba su da shi, ba su da wani contact. Allah ya samu dace. Kamar kullum, suna Salim Salisu. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa lokacin da muka samu sabon bidiyo. Idan kuna tambaya ko ƙarin bayani, za ku iya biyo mu ta WhatsApp ɗinmu kamar yadda yake a rubuce a ƙasa. Jazakumullah, sai an jima.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.